Teemah Makamashi ta sa Hassan Makeup kuka. Bafulatanin da ke ingiza saniya ta yi ɓarna a gona ya jawo rikici. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an ga wani faifan bidiyon Hassan Makeup yana tiƙa kuka kan irin abubuwan da Kuluwa ta yi masa, wato Teemah Makamashi. To a halin yanzu dai Hassan Makeup ya fashe da kuka ganin yadda Teemah Makamashi ita ce silar wannan kukan tashi, wanda ita ne ta saka shi ya fashe da wannan kuka. Hassan Makeup dai ya bayyana cewa idan mutane ba su goyi bayansa ba, bai kamata a ce su bi goyon bayan Kuluwa ba, saboda irin abubuwan da ta yi masa a rayuwa, ta masa butulci, sannan kuma ta jawo shi ya shiga cikin ibtila'in da bai taɓa tsammani ba. Lallai Hassan Makeup ya shiga tasku ganin wasu abubuwan bala'i da suka faru da shi sanadiyan Kuluwa tun bayan da ya zo Najeriya. Teemah Makamashi ta sa 'yan sanda suka kwamushe shi a Rarara. To daga nan ne fa suka fara faɗa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku ga yadda Hassan Makeup ya fashe da kuka, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi wannan abin yana cin min arai, dole ne in guto in yi magana. Na rantse da girman Allah, in dai har ba za ku, in dai har ku kun mance abin da ta yi mini, ban mata komai ba, ban mata komai ba. Abin da na yi mata take kwa mata gefa ni a cikin wani mugun hali, kuma ku to ku rinka cewa wai in yi haƙuri. Kun san sarai abin da ta yi mini ba ta kyauta min ba. Ai wallahi wallahi Kuluwa. To jama'a, na komo aiki na fa, na koma mashar. Kuluwa, zo in fara leƙa ki, zo in fara leƙa shi, na san dai akwai ciwo. Wallahi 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 akwai ciwo. Duk wanda ya ci wannan gaban nasar ya ci ciwo. Zo in auna ki dan ubanki. Jama'a, ku yi sauƙi ku je. Kuluwa ta yi bidiyo ana ta zaginta a commentaire, ta yi bidiyo ana ta cin wata a commentaire. Katte in kika sake kika riye comment, wallahi sai na ci uwarki. In kika sake kika riye comment ko, wallahi sai na ci uwarki. Bari mutane su yi ta zagin ki. Shi igiya makaryaciya, kowa sake mahaukaciya, waye da waye. Ku je ku yi kallon ikon Allah. Tausayi bace ba abin tausayi bace Kuluwa. Ku bar ni in ci digadigan durin gutsun uwarta. Ku bar ni in ja garaya akan leda tsakar ɗakin gefen gutsun uwarta. Ku bar Kuluwa, ba abin tausayi bace ba. Sai da ta sa ni sayar ne her ne shekara 2 tun kurkur ina zagin Sadiya Haruna. Sai da ta sa ne wata guda ina zagin baiwa Allah Aisha Umera, matar Rarara. Har ta sa ne sati 2 ina zagin Rarara. Sai ta sa ne wata 3 ina zagin Allah taimake ke Rashida Adam bai sa'a. Da ku bar ni, rana ce na samu, ku bar ni in shanye duka kayana in ci durin uwarta. Abin da ke sa nake ma mutane ne ya komo kanki kenan ba daɗi. Kuluwa, durin uwarki, ba kin ce biki so a zagi gutsun uwarki ba? Bari in baki sako ki kai ma uwarki ma'ashiya wadda ta ayye ki gutsun uwarta. Ubanta ma ya ci mai cin tsinin gindin duhun dirmin tsinin gutsun uwar shi. Ni za ki sa a mugun har ki sa ni a cikin tashin hankali? Dukkan mace irin abubuwan da na iya miki, dan ubanki maza maza ki bani kuɗi na da nake binki bashi. Yanzu dan Allah ran ki leƙa ki gani, asara ce dai na yi. Inda a ban da lokacin da aka sace wayoyi na, asara na yi. Ki leƙa ki gani, gurin biki ne zan tai. Kalli yadda na tattare, ki tambaya ki nawa wannan ɗinkin yake, takalmin da na sa ba ɗauko shi ba. Ke mai makeup inda kika yi min ba ta makeup, na rantsi da Allah, wallahi wallahi Teemah Makeup ta agar sai na miki buɗewa ki ɗauko ba takalma na. Me yasa ki ɗauko ba takalma na? Ta har ce a saka har takalmi na. To me yasa ki ɗauka ba da takalmi na wanda zan shi daɗin cin gutsun ko Kuluwa? Takalmi na mai tsada, bakin ciki ma ko Kuluwa ta sa ko kuna wasa da ita. Ki leƙa ki ga irin cin uwar kani ne, tambaya ki nawa na kashe a wannan ɗinkin da na yi. Dan ubanki, dan mai cin humin leda gutsun uwarki. Kalli sirrar da take kina, kalli kan da kika maimaita, wai ki zo ki kada ki ce zaki ba da saura dai sa ba da da suka ce sun ba da. Amma ke wallahi Kuluwa, na rantsi da Allah bikin ba da ba, wallahi bikin ba da ba, ƙarya ce, baki da kofi he ƙarya. Kalli sirrar take kina, kalli kan da kika maida ke kwa. Ni zan sa kaya kuma maimaita su, kin yi asara. Jama'a, in ku kun mance abin da Kuluwa ta yi min, ni ban mance ba. In ku kun mance abin da Kuluwa ta yi min, ni ban mance ba. Ta ku bar ciya in yi haƙuri. Abin da ta yi min, in ku kun mance, ni ban mance ba. Saboda ni ana zazzagin, saboda ni ake tsoronta lokacin da muke tare da ita, saboda ni ake tsoronta. Na rantsa da girman Allah, ana cikin zagin kuma ne da gutsun uwarta ta zo ta gama gindi da ni, wai dan ƙaryar ta tashi ta wai ni fan ɗinta ne. Ni fan ɗin tsinin gutsun uwarki ne Kuluwa. In yi da ke kasama mai zakkan gindi a sarar ra'il ma ɗigo mi zan yi da ke? Wai ni fan ɗinta ne. A duniya na taɓa san ki ma tun da uwa ta aike ni. Ke kika fi ki na da kanki, kika ce in turo miki lamba ta da kanki, kuma ke kika magana wai ki dai ki ce ni fan ɗinki ne. A gidan tsilan uwarki na zama fan ɗinki. Kuluwa, ke in bace ba ƙarya ba jin daɗi a rayuwarka ta duniya. Faɗar ni dai kowa ya tabbata bai miki daɗi ba, na rantsi da girman Allah, saboda ko banza na sa kin yi sanyi. A shiga komantar ɗin wannan da aka ɗora, sai zagin gutsun uwarta ake yi, ake ta mai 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 ta waye da waye. Kuluwa, gutsun uwarki, ni ma na zage ki. Baki na baya liƙe ba, baki na baya liƙe ba. Sai kamar yadda kika yi alƙawari, kika ce zaki ba da alƙawari, nawa kika yi?
Na tana da ke ta zaki saya moyan, kin mance kawa ke kullewa ke ta hurdewa kika yi, kawa ke kullewa kike hurdewa kika yi. Dan ubanki Kuluwa, ni biki sai an boya, ni biki sai an boya wallahi, ko wace ba sai an boya, ni bi ƙarya ke, ni biki sai an boya. Ban ce ba ki sai an boya, ke kika ce zaki sai an boya, na ce baki to ba matsala sai ki sai an ce sai an yaro na zan ba biki sai an boya. Amma baki daga baki kice wai wai wayan ma da nake bidiyo da ita duniya ta sani ke kika saya ita a gidan ubanwa. Ki tai ki biya kuɗin da suka ce zaki ba ango, ki tai ki biya kuɗin da zaki ba ango. Maƙaryaciyar banza, karu ilma ɗigo, kin yi asara wallahi Kuduwa. Na rantsi da Allah Kuduwa kin yi asara wallahi. Yo dama wai Allah na to yo wai ka wanda ta ba kare cikinta wannan leshin mara ta sa wanda sai ta sassa, na rantsi da Allah, Allah ta ki ta bata shi, Allah ta ki ta bata shi wannan leshin da ta sa yowa ba ta kuɗin a gaban ki.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bafulatani da ke ingiza saniya ta yi barna a gona ya jawo rikici da cece kuce a shafukan sada zumunta. Wani Bafulatani dai mai yin kwamedi da shanu da kuma abubuwan Fulani-Fulani shine fa ya karaɗe shafukan sada zumunta a cikin satin nan, ganin yadda yake ingiza saniya ta yi barna, inda yake cewa ka yi barna saniya, ka yi barna domin mai gonan ba ta nan, ka yi ta'adi ka ci abincinka ka ƙoshi. To wanda haka ne fa ya jawo rikici da cece kuce a masana'antar TikTok, ganin yadda wani ma'abocin TikTok ɗin ya fito ya yi caccaka ganin yadda abubuwan suka rincaɓe. Kowa ya san dai cewa a halin da ake cikin tsakanin Fulani da suke kidnapping da sauransu an shiga rikici da kuma rudani, amma sai dai gashi wannan mai yin content na comedy na neman jawo rikici tsakanin Fulani da Hausawa. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Yawwa Bakolo, yi ta'adi, yi ta'adi, mai gona ba ta nan. Yi ta'adi do Allah do Annabi, Bakolo ka ƙoshi. Wayyo Allah, Bakolo ta'adi daɗi ne da shi. Yawwa Bakolo, yi ta'adi, yi ta'adi, mai gona ba ta nan. Yi ta'adi do Allah do Annabi, Bakolo ka ƙoshi. Wayyo Allah, Bakolo ta'adi daɗi ne da shi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M. Shadda. Allah shi kyauta. Wato fitintinin namu sai mu rasa wanne za mu ji da shi. A talaka yana fita ya siya abinci da tsada, ya siya mai da tsada, dukkanin wani abin masarufin rayuwa ba inda talaka ke samun sauƙi. To kuma an hana mu zaman lafiya, ana ta gwara kanmu, mun kasa gane ana gwara kanmu, an hana mu zaman lafiya wa junanmu, an hana mu kwanciyar hankali wa junanmu, an tusa mana ƙiyayyar juna ga junanmu. Kuma abin da muka kasa ganewa, mutanen nan in za su, wanda ba musulmi ba, Yahudawa, idan za su iya shekara aru-aru, in na ce aru-aru na nufin shekaru masu yawa, suna ƙirƙira, suna tsara yadda za su yi su hana ka zaman lafiya. Za su yi ta samun lokaci suna ya za su kintsa muku rashin jituwa tsakaninku. Makiyayi da manomi ba maganar zaman lafiya, Bahaushe da Fulani ba maganar zaman lafiya, wancan ƙabilan da wancan ƙabilan ba maganar zaman lafiya. An samu muna kashe junanmu, an samu mun daina auren junanmu, an samu mun daina jin ƙan junanmu, an samu mun daina tausayin junanmu. Kuma har yanzu mun kasa gane ina matsalar take. Wanda yake neman ka da sharri, wanda yake neman ya cutar da kai, wallahi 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 zai iya shekaru yana bibiyar ka, yana ƙulla maka tuggu ta kowace hanya. Suna da kuɗin da suke kashewa, kowane irin kuɗi ne za su kashe akan ya za a yi a hana mu kwanciyar hankali, ya za a cire mana ƙiyayye juna. Kai barin gaya muku, wallahi cututtukan nan da suke buwayen mu, cututtuka da dama wallahi ƙirƙirar mana su ake. Wallahi cututtuka da dama ƙirƙirar mana su ake saboda su buwaye mu. To shi addininsa, addinin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya alkawarin zai kare addininsa da kansa. Wallahi mu sani wasu abubuwan da dama, wallahi wallahi taimakon Ubangiji muke samu, Allah ke mana tsari akan abubuwan da suke faruwa da tuggun mutanen nan. Yanzu don girman Allah mu kalli wannan abin. Mutum makiyayi Bafulatani gashi ya turo dabbarsa cikin gona, yana umurtan ta ma da ta ci amfanin gonan, yana nishaɗi, yana jin daɗi, mai gona baya nan. Ire-iren waɗannan abubuwan, bidiyoyin nan, mu gaya kanmu gaskiya, suna nan da yawa, wanda wasu daga cikin Fulanin, wasu ba duka ba, wasu daga cikin gurɓatattun Fulanin su suke tura dabbobinsu cikin gonaki, wasu ma dan fin ƙarfi ne suke tura dabbobinsu je su ma makiyaya, manoma ɓanna.